Cibiyar shugabannin da suke jagoranci a ma'aikatu ta Najeriya, wato Nigerian Institute of Management, reshen jihar Kano, ta shirya babban taro akan abin da ya shafi matsalolin tsaro a jihar ta Kano. Manufar shirya taron dai shine domin masu ruwa da tsaki a fannin tsaron jihar su baje kolin su akan matsalolin tsaron da suka addabi ƙwaryar birnin jihar Kano, domin gano musabbabin matsalar, haɗarin da hakan zai haifar wa jihar da kuma hanyoyin da za a bi wajen magance matsalar. Mafari kenan da cibiyar ta gayyato dukkan masu ruwa da tsaki a sha'anin tsaron jihar Kano domin su yi musayar bayanai ta yadda hakan zai taimaka wajen magance matsalar tun daga tushe, kamar yadda shugaban cibiyar na jihar Kano, Alhaji Ado Rabo Shu'aibu, ya bayyana.
A makasudin shirya wannan taro shine mun lura a Kano yanzu babban abin da yake damun jama'a shine 'yan matsaloli na tsaro, ƙwacen waya, daba da kuma shaye-shaye. Su ne yasa muka fito don mu faɗakar da jama'a da jami'an security da jami'an gwamnati akan cewa a tattauna kuma a ba da shawarwarin yadda za a yi maganin wannan al'amari.
Farfesa Abdulaziz Muhammad masanin tsaro ne a tarayyar Najeriya, ya gabatar da makala akan abin da ya shafi matsalolin tsaro a faɗin duniya da kuma yanayin ƙididdigar da ake da ita a hukumance. Kuma da ya gangaro matakin jihar Kano ta tarayyar Najeriya, ya yi dogon sharhi akan abin da ya shafi faɗan daba kuma kwacen waya, la'akari da su ne manyan matsalolin tsaron da suke ciwa al'ummar jihar tuwo a ƙwarya. Kafin daga bisani ya yi ƙarin haske akan abin da ya jawo matsalar, illolin da hakan zai haifar wa jihar da kuma hanyoyin magance su. CSP Abdulrahim Adamu shi ne wakilin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori, ya bada wata muhimmiyar shawara akan masu ƙwace ko satar waya.
Akwai wanda in ya ɗau wayarka yana so ne kawai zai sai da ita domin ya samu kuɗi. Akwai wanda shi kuma spare part ɗin yake ciccira shi ma ya sayar domin ya samu kuɗi. Akwai wanda muka fi classifying ɗinsu as mugayen, su ne wanda suke son SIM card na mutum. Shi wanda ya mana lecture ya yi bayani akan cyber crime. To wannan su ne suke da alaka da cyber criminals. Akwai cases da yawa da zaka ga wayanka yana faɗuwa ko an kwata ko an sayar ko an sace ta, sun sace SIM ɗin, kafin ka kifta idonka miliyoyinka sun ɓace.
Group Captain Mustapha Suleiman shine kwamandan barikin sojin sama ta jihar Kano, ya yi sharhi akan taken taron a matsayinsa na jigo na sha'anin tsaro.
Shi wannan taro wanda taken shi shine hayayyafa ko kuma bazuwar ta'addanci a birane na duniya, amma a yanzu ana kallon Kano da irin abubuwa da suke faruwa na ƙalubale na tsaro.
Colonel J.I. Ogo shine wakilin kwamandan barikin sojin Bakabo. Brigadier Janar A.M. Tukur ya bayyana yadda 'yan siyasar mu na dauri suka aika muhimmin saƙo masu barin 'ya'yan talakawa babu ilimi.
Chief Obafemi Awolowo dama ya faɗa cewa yaran talaka da ba koyar da su yau ba, za su bar yaranmu su samu zaman lafiya ba. Kuma marigayi Aminu Kano ma ya faɗa haka, ya ce in dai muna so zaman lafiya a Najeriya, sai ran da yaron talaka ya zama wani abu ba tare da ya ma wani magana ba.
DC Olom John shine wakilin kwamandan rundunar tsaron dukiyar al'umma ta Civil Defense na ƙasa reshen jihar Kano. Kwamanda Bawa Bala ya ta'allaka matsalar kayan maye a matsayin ƙashin bayan faruwar matsalar tsaron Kano.
Shi yasa kana ganin waɗansu abubuwa sukan taso, laifuffuka, har yara sun shiga shan magunguna da yawa.
Na maye.
Maye. Wato za ka ga yara kusan kashi 60 na Kano State, wato yaran suna shan kayan maye. Waɗannan abubuwan kuma shi yasa kana gani laifuffuka sun karu, wato crimes a Kano.
ASC Muhammad Bello Umar shine wakilin shugaban hukumar da ke kula da gidajen gyaran hali na ƙasa reshen jihar Kano. Wanda Ado Inuwa ya yi ƙarin haske akan rawar da suke takawa wajen gyara tarbiyyar waɗanda suka tsinci kansu a irin waɗancan gidaje.
Mu wayar da kai, mu ba da tarbiyya, mu ba da ilimi, Mu koya sana'o'i, saboda idan wa'annan ɗaurarin sun zo, kar su zo su shiga ko su fita haka.
Koya sana'o'i.
A idan sun shiga, su fita da wani abu wanda za su ƙaru da shi.
A karan kansu kuma su koma da shi su ƙara da shi a cikin iyalansu.
ACMA Zanna shine wakilin kwantrolan hukumar kwastam mai kula da jihohin Kano da Jigawa, wato Controller D Abubakar, ya yi ƙarin haske akan yadda suka gano hanyar amfani da motocin alfarma wajen safarar miyagun ƙwayoyi.
'Yan watannin baya da suka kasance, jami'anmu da suke kula da tsaro a yankin Biriniwa da kuma hanyar shigowa Kano ta wuraren Haɗeja da Maigatari sun kama wata mota Lexus 450 baka mai tinted glass. A cikinta akwai ƙwayoyin da ake sani ake kira tramadol 225 mg, wanda a turanci ana ce musu control drugs.
Shi ma DC Sani Muhammad Madawaki, wato wakilin hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano, Road Safety, ya bayyana taɓarɓarewar tarbiyya a matsayin abin da ya ta'azzara matsalolin tsaron jihar Kano.
Taɓarɓarewar halin ko in kula na zamantakewa.
Kamar tarbiyya kenan.
Na tarbiyya da zamantakewa, musamman a unguwanninmu.
A ƙarshe, Mahmud Abdulhamid, wanda ke a matsayin wakilin kwamandan 'yan sintiri na jihar Kano, Alhaji Ubale Badawa, ya bayyana muhimmancin haɗin kai a tsakanin hukumomin tsaron wajen magance matsalar tsaron jihar Kano.
Tun daga kan soja, 'yan sanda, civil defense, dukkan wani jami'in tsaro muna ba su gudunmawa domin tabbatar da kyakkyawan tsaro a jihar Kano.
Taron ya gudana ne a jiya Asabar a Jami'ar Khalifa Isyaku Rabiu da ke jihar Kano, inda ya sami halartar masu ruwa da tsakin cibiyar shugabannin da suke jagoranci a ma'aikatu ta Najeriya a matakin ƙasa da na shiya da kuma na gida jihar Kano. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.